Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar APC Jagabanci Bola Ahmed Tinubu ya ce suna da muhimman dabarun gano matsalolin Najeriya tare da ilimin warware su. Ƙungiyar nan ta We Together ta ce wajibi ne mutanen ƙasa su kiyaye da sake zira hannunsu a ramin maciji. Honorable Bashir Machina da ke ikirarin halaccin tikitin takarar sanata a Yobe ta Arewa ya ce 'yan abatar ruwa ne ke neman aron bakinsa su ci masa albasa. Amma shi babu wata wasiƙa da ya rubuta domin janyewa daga takararsa ta sanata da ya samu ta halastacciyar hanya. Ɗan takarar gwamnan Kano cikin jam'iyyar ADP Honorable Sha'aban Ibrahim Sharda ya ce muddin suka samu damar shiga fadar mulkin Kano, to jama'a su shaida cewa za a tabbatar da bawa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar APC Jagaban ce Bola Ahmed Tinubu ya ce shi da abokanan tafiya cikin jam'iyyarsa ta APC suna da dabaru na gano tushen matsalolin wannan ƙasa tare da ilimin yadda za a magance su. Don haka 'yan ƙasa su sami yaƙini da ƙwarin gwiwa kan ƙwarewarsu wajen fitar da jaki daga cikin duma. Jagaban yana wannan lafazi ne a wajen wani taro da wata ƙungiyar yada an gizansa ta APC Northern Door to Door for Tinubu Shettima 2023 da wasu hadiman jam'iyyar APC suka kaddamar a birnin Abuja. Yana mai cewa tawagarsa akwai ƙwarewa da za su iya samar da sabuwar Najeriya mai yalwar arziki da kuma samar da walwala a fuskokin 'ya'yanta. Mu ne jam'iyyar da ke da dabaru na ciyar da ƙasa gaba, muna buƙatar ilimi mai inganci ga yaranmu, ci gaba mai kyawu ga Najeriya, yalwar arziki ga ƙasar da kuma inganta harkar noma tare da ɗabbaka shirye-shiryen bunƙasa ƙasa da abinci da za a bijiro da su. Muna da yaƙini kuma muna da dukkanin abubuwa da ake buƙata. Sannan muna da jajircewa da kuma juriyar cimma waɗannan muhimman buƙatu, a cewar Bola Ahmed Tinubu. Ya kuma ƙara da cewa kada wanda ya tsaya yana damuwa da jam'iyyar PDP domin bata ishe su kallo ba, ballantana har su tsaya suna cacar baki tsakaninsu. Don haka APC hankalinmu ya fi karkata ne ga mulki da kuma yadda za mu ciyar da ƙasa gaba, tunda muna da ƙwarewa da fikira kuma muna da ƙwarin gwiwa, sannan tamu ba irin tasu bace, kuma PDP za ta gane hakan ne idan ranar zaɓe ta zo lokacin da faɗuwa ke jiranta a zahiri, a cewar Jagaban Tinubu. To amma yayin da APC da PDP da ke zama manyan jam'iyyu ke shiga wannan fage na zafin buƙata da ƙoƙarin haska dacewarsu ga mutanen ƙasa, tuni dai wani rukuni na mutanen Arewa suka fara kiraye-kiraye kan dacewar haɗa kai tsakanin manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar da suka fito daga wannan yanki, cewar a zo a haɗa kai domin guduwa tare kuma a tsira tare, wanda kuma ake hasashen yiwuwar cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP zai iya janye takararsa ya yi ƙawancen siyasa da Atiku na PDP domin cimma wancan muradi na kishin makomar Arewa. To amma a wajen makusanta na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma waɗanda suke tsinkaye kan motsin siyasar da kaje ya zo cikin lissafi mai ɓullewa in dai ana maganar kishin Arewa. Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya ce babu wannan zance, kuma muddin Kwankwason ya kuskura ya haɗe da Atiku wai da nufin kishin yankin Arewa, to fa shi ma Malumfashin sun raba hanya domin dai zai je ne ya haɗe da Tinubu ko Peter Obi.
Kwankwaso yana takara, kuma Kwankwaso ba zai janye wa kowa ba, ba ɗan arewa ba ko ɗan Agadas ne, Kwankwaso ba zai janye masa ba, domin ba a kai Kwankwaso kishin arewa ba, kuma a zuba a faifai ga masu hankali su gani kuma su ji. Sai yanzu za a yi maganar arewa saboda munafincin arewa, yanzu da ɗan ƙarshen arewa yake mulki, ba ga arewa nan ba a ƙarshe.
To amma Profesa, gani suke yi fa Bahaushe ya ce gudun da ba za a kai ba kwanciya ta fi shi. Baka jin kamata ya ce Kwankwason ya haƙura ya janye ɗin da yi ko don samun maslahar magoya bayansa?
Ai maslaha ɗaya, kishin mutane, kishin ƙasa, kishin al'umma, kuma kishin arewar. Idan za a yi maganar gaskiya kuma ba a za a ajiye son zuciya, a ina kishin arewa ya fi karkata tsakanin Kwankwaso da Atiku? Waye ya fi kishin arewa? Yan arewa nawa aka kashe a Lagos? So nawa Atiku ya je? So nawa Kwankwaso ya je? 'Ya'yan arewa Guda nawa Atiku ya tallafawa suka je makaranta, ko da makarantar kurame ce?
To amma kuma fa duk wannan abin da kake faɗa, Profesa, ana ganin kamar shi Kwankwason zai haɗe ne da jam'iyyar APC, ƙarshe ya mara wa Tinubu baya. Baka jin shi ma yanzu babu wannan nagarta da ya kamata a ce al'umma sun raja a kansa?
Ai zargi ne, kuma masu magana arewa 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 din su ne suka bullo da wannan zargin. Dillanci ne na siyasa, ya kamata mutane su fahimta abin da za su faɗa su laƙaya masa wannan zargin. Kuma duk wani mai hankali, mai wayo, mai ilimi, ba maganar arewa muke yi ba, maganar kishin arewar muke yi. Kuma wanda inuna yana kishin arewar, ai shi ya kamata a bi. Daga ranar kuma da Kwankwaso ya fito ya marawa Atiku baya fili ya fito, ni kuma daga ranar ni kuma zan karkatar da kaina ga Tinubu ko kuma Peter Obi.
Farfesa Sani Lawal Malumfashi. To sai dai kuma da alama duk manyan 'yan takara da jam'iyyun siyasar suka tsayar ba su shallake sikelin awon nagarta a ƙungiyar nan ta We Together ba. Ƙungiya ce da ke nazari tare da lalubo hanyoyin samun shugabannin ƙwarai masu fatan ganin goben ɗan Najeriya ta inganta. A cewar shugabanta na ƙasa, Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim, kusan dukkaninsu daloli suka fitar kafin samun gurbin takara, wanda hakan ya saba da zahiriyar manufar gaskiya ta fatan ceto Najeriya daga mawuyacin halin da ta faɗa.
Su wayannan manyan fatin guda biyu dama su a shari nasu gwagwarmaya ce ta waye fi dala, waye fi mika kuɗi wurin delegate, wa shi zai ci. A jam'iyyar PDP mun ma ga lokacin da wani shugaban fatin yake magana yana jan kunnen wani, wanda ake jan kunnen nashi kuma ya tsalla ya kalle shi ce, "Kai ma ya ka zo?" To haka ita ma shugabancin take. Idan mutum shugaban kasa ya ba da daloli ya sayi mutane ko ya sayi wani abu, to lokacin da al'umma suka tashi za su yi mishi magana sai ya ce, "Ai kun karɓi kuɗi na," ko kuma kana ya kalle ku ya ce, "Nawa aka baka? Ba biyan ka aka yi maka ya zaɓe ba." Abin da ake so a siyasance shine idan ka ga mutum ka ga lalle ya cancanta, to kai ne kamata ka yi amfani da kuɗinka da lokacinka ka tabbata wannan irin mutumin ya zo, saboda samun mutumin kirki wanda ba biya ya ai mishi ba sauƙi ne a gare mu. Sannan wani fatin kuma mun ga yadda aka je shi ma aka fafata kan wannan abin da suke kira Muslim Muslim ticket, wanda shi ma haka ya kalle su ya ce musu, "Ai ba zaɓa na kuka yi ba, kuɗi na baku na zama ɗan takarar ku a APC, dan haka nan dole abin da ni ma in zaɓa abin da nake buƙata wanda ina ganin zai sa ni in ci." Kuma zaka ji kowane kalmar nasu shine za su ce, "We doing anything necessary." Dan haka nan za a iya yin komi, mutane za su iya salwanta, dukiya za ta iya salwanta, rayuwa za ta salwanta saboda su samu su ci. Amma kuma in sun zo suna cewa wai gyara za su zo su yi. So wannan yana cikin abin da yake daure min kai sosai. Muna tabbatawa inda muke tafiyar We Together da su yana cikin abin da muke daure mana kai sosai. Shi Kwankwaso za ka gan shi, shi ma haka za a ɗauka a ɗibi yara, ina kalle su a TV sun ɗauki barandami a gaban shi suna tafiya. Wannan mutum ne wanda ake shaidar shi cewa yana son samari, yana son su samu aiki, amma kuma aikin shi kuma ya lalata wannan abin da ake zato ake tunani akan shi. To me bambancin su da wayancan pilots da aka je su ma aka je aka yi? To shine wannan tashin hankalin da muke gani, muke gan kuma ya kamata a ce lallai su ma sun lura cewa dan ba su da kuɗin da za su je su sayi siyasa a yi siyasa da su, to kuma kada zama jigaliyar siyasa ta tashin hankali ta zama kuma ita aka sa a gaba dan a zo a yi.
Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, shugaban ƙungiyar nan ta We Together Najeriya, masu rajin samar da makoma ta gari ga matasan wannan ƙasa. Ga waɗanda suke kan guraben mulkin jama'a dai, a mafi yawancin lokuta akan jefa ayar tambaya cewar me suka yi wa al'umma a baya kafin sake samun dama. Wanda kuma da alama a wajen talakawa da dama suna iya gano amsa tun ma kafin ɗan siyasa ya buɗe baki ta fuskar nagartarsa ko akasinta. A fage kenan na hidimtawa jama'a ba tare da neman godiya ba, kuma ba tare da sun yi roƙon cewa a yi musu ba, duk da cewa haƙƙinsu ne suke son a sauke. A yanzu dai an riga an shigo wani zamani na siyasa wanda wasu daga cikin masu mulki ke jin cewa alfarma suke yi idan suka yi wa jama'a ayyukan alheri na raya ƙasa. Wasun su ma kafin su yi sai an daɗe ana roƙo da koke cewa talakawa suna shiga halin ha'ula'i dalilin rashin wannan aiki. Kai wasu ma duk da koken da za su yi ba a ta tasu, ballantana a share musu wannan hawaye. Idan kuma an ci sa'a an yi musu, to sai sun shigo kafafen yaɗa labarai da jawabin godiya. Amma kuma duk da haka idan lokacin zaɓe ya zo, cike da yaƙini suke sake shiga rumfunan zaɓe domin dai gobansu ta haska, ko da kuwa haske na rabin daƙiƙa ne. Sai dai kuma wasu wannan rana ta zaɓe ita ce suke jira domin baje hajar 'yancin su da sarayar da shi ga masu neman ƙazamar riba bayan zuba jari a fagen neman tikitin takara, wanda kuma hukuncin da za su yanke na bayar da ƙuri'a yake shafar dubbannan al'umma na tsawon zamani, domin dai wani mai mulkin da zarar ka shuka yabanyar sa ta fara yaɗo a gwadabe na siyasa.
Jari hujja. To fa mahankalta sun ce zai yi wahalar tumɓukewa ko da kuwa da ƙarfin ƙuri'a ne. To amma dai duk da haka har yanzu ba a daina samun masu koke kan halin da suke ciki ba, lalacewar hanyoyi da rashin samun ababen more rayuwa tsawon lokaci. Shin a gabar da mai neman ƙuri'a ya zo gare su, menene matakin da ya dace da su? Wannan amsa dai wata za ta zo a shirye-shiryenmu na gaba, amma kafin hakan cikin masu roƙon aiki a shirin namu na yau akwai Alle Mamadu Rijiyar Zaki wanda ya leko daga yankin Ungogo.
Bai kamata a ce har yanzu hanyar Rijiyar Zaki tana cikin kaka na kayi ba, wanda a ko da yaushe za mu iya samun kanmu ko an samu mai ciki ko mai lafiya za a fito da shi a titin nan. Titin nan ba daɗi. Mun zira ido, mun zira ido da suka wakilce mu suna nuna mana kamar ma ba mu san abin da muke ba. Gwamnati ita babba ce, amma duk abin da ake ciki ya kamata su gane cewa fa duk abin da ya kamata za su ka ɗauki nauyi su aikata shi, su nuna mana cewa mu ma a zo a yi mana aiki wanda muka san cewa lalle gwamnatin nan tana aiki.
Ka yi batun wakilan naku suwa?
Kamar wakilai 'yan majalisar jiha su wakiltar Ungogo, mu ba mu san ma ana yi ba a ɗorawar 'yan kifi, saboda ko da yaushe kullum mai da mu baya ake. Saboda haka in suna ganin cewa Rijiyar Zaki ɗorawar 'yan kifi ba a cikin Ungogo take ba, to su gaya mana. Shekara da shekaru ana ta abu ɗaya, sai an buga gaggar siyasa sannan za su zo su nuna mana cewa za su zo su yi mana campaigns. Duk wanda ya mana kan kara, mu ma za mu masa na itace.
Alayi Mamadu Rijiyar Zaki kenan daga yankin karamar hukumar Ungogo. Da yake roƙon nasa ya shafi neman ɗauki daga masu mulki da kuma mukarraban gwamnati. A yau ɗin nan ne dai gwamnatin Kano ta raba ofisoshin ma'aikatu ga sabbin kwamishinoni da aka rantsar bayan samun tantancewa daga zauren majalisar dokoki, wanda tun a makon jiya aka yi hasashen cewa kwamishinonin za su yi aiki tukuru ko don samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Kuma cikin sabbin kwamishinonin da suka shiga ofishi a yau akwai Honorable Lamin Sani, wanda muka jiyo yana jawabi kan irin rawar da zai iya takawa bayan shiga ma'aikatar ƙananan hukumomi.
Ina godiya ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa ganin cancanta da kuma wannan nauyi na shugabancin ƙananan hukumomi. Sani na aiki ne wanda yake da nauyi, an ce ka yi, babu shakka ya kamata ka yi godiya ga wanda ya bada wannan dama. Ina godiya ga mai girma Dufti Gamna wanda yake mana takara ta gwamna kin yadda Allah bisa gudunmawa da ya bayar. Godiya ta musamman ga mai girma tsohon kwamishina kuma dan takarar mataimakin gwamna Alhaji Dr. Murtala Sule Garo ga gudunmawa da ɗawainiya da ya ta yi har wannan abu ya tabbata, wanda Allah da na ga aikin zai zo min da sauƙi, tunda duk abin da ake ya nuna kuma Allah ya taimake ni still yana nan, so duk abin da ya rikice za a yi shawara da shi, kuma Allah da na san za a samu mafita. Ma'aikata already da ma permanent sakatare ya magana cewa an yi alkawari za a bada haɗin kai. Ana da buƙatar a abubuwa da yawa mai domin mutane ya zama sun amfana.
Honorable Lamin Sani kenan, sabon kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi a gwamnatin Kano. Haka shi ma Honorable Ya'u Abdullahi ‘Yan Shana da ya shiga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Muka ji yana faɗin irin gudunmawar da zai bayar domin ciyar da wannan fanni gaba.
Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, ina yi masa godiya ƙwarai da gaske da karamta wannan karamar hukuma tamu da i. Ina ƙara godiya ga mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar gwamnanmu na APC, tare da mataimakinsa, shugaban jam'iyyar APC jihar Kano da kuma sakataren gwamnati da shauran makarrabai wanda suka halarci wannan rantsuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙudure-ƙudure na akan ilimi, farko dai abin da zai kawo ci gaban ilimi a jihar Kano, insha Allah zan tsaya in tsawai daka in tabbatar da cewar ilimi ya gyaru, musamman duba da a baya ma aikin da ne ya shafi ɓangaren ilimi, musamman ita hukumar da na riƙe ta Community Reorientation Council, gaba ɗaya abubuwan da muke ɓangaren ilimi.
Honorable Ya'u Abdullahi ‘Yan Shana kenan, sabon kwamishina a ma'aikatar ilimi. Kwamishinonin da suka shiga ofishi dai domin aiki a yau suna da yawa, amma anan za mu tsahirta da jin matsayinsu mu kuma yi duba ga waɗanda suke jinjina wa gwamnati bisa ajiye ƙwarya a gurbinta dalilin basu wannan mukami a majalisar zartarwa. Abba Kala Fanda, lakabin Kariga Mace Yaji, ya ce gwamna Ganduje ya zama gagara badau.
An yi titi, kayi titina, an yi gada, kayi gadoji, an yi sarki, kayi sarakuna na gogo. In ka gama ka bai deputy. Girma gwamna wani mukami baiwa karamar hukumar Albasu wanda ibai yayi daidai da ibashi, domin kuwa ya bai Honorable Adamu Audu Fanda kwamishina na kuɗi. Cancanta ce, domin na tabbatar da cewa mai girma gwamna bai bashi wannan kujera ba sai da tabbatar da ya gwada shi ba su ɗaya ba su biyu ba tukunna ya bashi, domin ba wai yanzu ya fara harkar kuɗi ba, domin shine fa mutumin da ya riƙe ma'aji na jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya. Honorable Adamu Audu ya zauna a ƙasa ma ba tare da wani abu ba, kuma taimakon da Yake har goben nan bai fasa ba. Tafiyan nan ba fa yanzu aka fara ta ba, tun da yake mai girma gwamna suna tare da Honorable Adamu Audu Fanda. Mu mun san cewa wannan kujerar sama ta ƙara masa, domin shine zai zo ya taimaki mutanen karamar hukumar Albasu, zai taimaki mutanen jihar Kano. Saboda haka mutakuna na karamar hukumar Albasu, musamman ciyaman na karamar hukumar Albasu, Honorable Ma'azu Gagarami Dan Sarki, yake miƙa godiya ga mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, a sauka lafiya don girman Allah.
Matashi Abba Kalafanda kenan, lakabin Kariga Mace Yaji, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Albasu. Kamar yadda kuka ji, hasashen mabiya kansu na nuni da cewa waɗannan kwamishinoni za su taka rawa ko don cin nasarar jam'iyyar APC a shekarar 2023, wanda bayan wannan wasu matakai da aka ɗauka a matakin jam'iyya su ma suke bawa mabiya ƙwarin gwiwa cewar Jabbal Kalam, kamar yadda Musbahu Network ke shaidawa duniya.
Muna ƙara godiya ga Allah yanda jam'iyyar APC a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma ɗan sarki jikan sarki ta naɗa mai girma Honorable Fa'iza Alfindiki a matsayin shugaban kwamitin matasa na tallata jam'iyyar APC a faɗin Kano Central. Wannan abu yayi daidai, kuma ƙarƙashin jagorancinsa aka kafa kwamiti na 'yan midiya wanda Honorable Garba Kore Dawakin Kudu yake shugabanta da Aminu Black Gwale yake a matsayin sakatare. Taro na farko, fuskokin da na gani waɗanda suke a cikin wannan kwamiti, na tabbatar da cewar jam'iyyar APC a jihar Kano ta shirya cin zaɓe a 2023, ganin yadda Fa'iz Alfindiki da shi da Garba Kore Dawakin Kudu suka yi aiki wajen kafa kwamitocin nan, zakulo mutanen da aka yi ƙwararru. 2023 magana ake ta APC ta ci zaɓe a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. A Najeriya ma Bola Ahmed Tinubu shine 2023 idan Allah ya kai mu. 'Yan jam'iyyar kayan gwari su jira, za su karɓi sakamakonsu a hannun hagu.
Ba wai ga Musbahu Network kaɗai ba, shi ma Badamasi Ɗorayi ya leko yana jinjinawa shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas bisa ɗauko ɗan halak ɗinsa Murtala Bello Ɗorayi tare da bashi matsayin sarkin yaƙin Abdullahi Abbas a Gwale da wasu sassan jihar Kano.
Muna ƙara jinjina Alhaji Abdullahi Abbas bisa yanda ya ɗauko ɗan halak ɗinsa Murtala Bello Ɗorayi, shine sarkin yaƙin Alhaji Abdullahi Abbas a ƙaramar hukumar Gwale da sassan jihar Kano gaba ɗaya. Za a fito a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta ci zaɓe tun da ƙasa sama da yardar Allah. Murtala a yanzu tsare-tsaren da yake, an sai motoci, an buga banoni, za a sa bana Abdullahi Abbas, za a sa bana Murtala Sule Garo, za a sa da Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan abin da Murtala Bello Ɗorayi na yake shi muke buƙata a cikin jam'iyyar APC. Yanzu in ka duba za ga cewa ƙaramar hukumar Gwale a baya mun kikkira mun ce a zuwa dan majalisar jiha. Muna gaya mutanen karamar hukumar Gwale da a tsaya cak zami jam'iyyar APC tun da ƙasa sama ƙarƙashin jagorancin Murtala Bello Sani Dorayi.
Shi Murtala Bello Sani Dorayin ba shi da baki ne?
Alhaji Murtala Bello Sani Dorayi daman irin su muka rasa a karamar hukumar Gwale, ake ta bamu wahala a cikin jam'iyyar Kwankwasiya. To kaga yau Allah ya tabbatar da Alhaji Abdullahi Abbas yayi hangen nesa, ya ɗauko Murtala Bello Sani Dorayi. To ganar wani mu ce wai muna PDP ko muna wata jam'iyya, babu ita.
A yayin da su Badamasi Ɗorayi ike jin cewa APC su ne da nasara idan lokacin zaɓe ya zo, su ma mabiya jam'iyyar PDP irin wannan tunani ne da su tun bayan ɗinke barakar da suke jin cewa ita ce ta zame musu katankatana, wato mas'alar shugabanci, kamar yadda Bashir Shehi mai taimako na gidan limamin canji ke bayyanawa tare da kira ga jagorori da a duba makomar matasa bayan ɗinke wannan baraka.
Ana ƙoƙarin a haɗa shugabanci na structure na jam'iyyar PDP, komai ya haɗa tsafto. Muna kira da shugabanni su sani matasa suna da nasu shugabanci, ya kamata ka san mu ya tabbata. Dan haka ne ma muka fitar da matashi da kwakuri wanda yake yi dan Allah, kamar Nura Muhammad Dakata. Nura Muhammad Dakata ɗin nan mun jawo ra'ayinsa, mun ce lallai ya tsaya ya kafe kai da fata ya nemi shugabancin matasa na jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Sabon shugabanci za a fito a yi zaɓe kenan?
Sabon shugabanci ne, structure ta riga ta haɗu gaba ɗaya. Muke kira musamman mai girma Ambassador Aminu Wali, mai girma Dr. Akil Sani Indaba, mai girma Bello Dambatta, masu girma na cikin jam'iyyar nan Malam Ibrahim Shekarau, ga Nura Muhammad Dakata, a kula da shi, a bashi gurbi, a yi tafiyan nan 100% ita muke yi, ita za mu yi. Dan haka muna kira a yi hattara, a lura.
Da ai an san ka kana ɗaya daga cikin wanda kake kalubalantar tsarin.
Mu fa yanzu magana muke yin jam'iyyar PDP, kuma magana muke ta jam'iyyar wanda zai tsaya mana takara na youth leader Nura Muhammad Dakata. Dan haka sako nake so ya isa ga dukkan mutumin da yake jihar Kano muke jam'iyyar nan, a ba da dama, dama ta zo Nura ya ɗan wannan makami.
Bashir Shehi mai taimako kenan na gidan limamin canji marigayi Abubakar Rimi, Allah ya kyauta makwanci. Da wannan kuma sai mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar ta PDP, wato Alhaji Mustapha Sule Lamido, wanda muka jiyo a wajen ziyarar jaje da ya kai wa al'ummar da iftila'in ambaliyar ruwa ya shafa tare da ba su tallafin naira miliyan 1.
To ina kira da gwamnatin jihar Jigawa ba wai ta zo jaje ba, a'a, ta kawo ɗauki na gaggawa. Ba wai mutum ne ba, ana maganan gari na al'umma, ɗaruruwa suka bar mahallinsu, arzikinsu, dukiyoyinsu, ga su nan sun taso wanda Allah ya jarabce su. Yau idan da a ce gwamnati ce ta tausayi irin tamu wacce za ta zo, da tuntuna an san me za a yi. To ina kira da shi musamman gwamna Abubakar Badaru na jihar Jigawa ya zo ya gani da idonsa, ba ya turo wakili ba. Idan bai zo ba, muna kira da al'ummar jihar Jigawa su yi masa hukunci. Da wannan zan ƙara ce muku Allah ya yi mana wannan abu da ya turo mana, kuma insha Allah mu muna tare da ku, zuciyar mu muka san me muke ji, abinda za mu iya za mu yi daidai gwargwado, kuma duk inda za mu fita mu je mu nemo ɗauki na gaggawa, insha Allah za mu zo mu. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya ɗauke mana wannan masifa da ya kawo mana, Allah ya saka muku da alheri kuma wannan karɓa da muka yi.
Alhaji Mustapha Sule Lamido kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Sai dai kuma a yayin da suke neman dama ta ɗare kujerar mulkin jihar, su ma mabiya a cikin jam'iyyar ADP suna ci gaba da fayyace tunaninsu tun bayan amsa kiran gwaninsu Ibrahim Suleiman Sabo da samun takarar gwamna cikin wannan jam'iyya tasu. Inda Alhaji Shu'aibu Muhammad ke cewa lokaci kurum suke jira domin shelanta wa duniya amma nasarar da wannan tafiya tasu ke samu.
Kamar yadda talakawan jihar Jigawa suka nuna mana goyon bayansu ga wannan ɗan takara tamu Ibrahim Suleiman Sabo na jam'iyyar ADP, sun karɓe shi hannu biyu biyu, kowa ya fito yana munna, mata da maza suna cewa sai Ibrahim Suleiman Sabo. Saboda haka muke gode wa Allah, kiran da muka yi wa talakawa sun amshi wannan kira. 2023 muke jira, in Allah ya yarda ɗan takararmu Ibrahim Suleiman Sabo ya zama gwamnan jihar.
A jihar nan taku ta Jigawa da akwai gogaggu 'yan siyasa waɗanda suka fito daga manya-manyan jam'iyyu. Ɗan takarar taku in lokaci yayi zai kai bantansa kuwa?
To ai mun Allah ya da nasara ma mun riga mun same ta, domin APC da PDP kowace ta yi mulkin nan a jihar Jigawa. Talakawa sun tsinci talatar su a Laraba, yasa suka ce suna da buƙatar canji. To yanzu canji ya sami, in Allah ya yarda wannan ɗan takara tamu Ibrahim Suleiman Sabo lokaci kawai muke jira a rantsar da shi in Allah ya yarda.
Alhaji Shu'aibu Muhammad kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Bujin jihar Jigawa. Idan muka sake dawowa jihar Kano kuma mu leƙa yankin Kano ta Arewa, gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda muka ji Adamu Abdullahi Karkasara na cewa duk sukar da magauta za su yi wa gwaninsa, idan rana ta fito tafin hannu ba zai taɓa kare ta ba.
Baka da wata kalma, ko kai da kake takara a Kano ta Arewa, ko 'yan kwangila yaran nan da kuke ɗaukowa wayanda ba a yi musu cikakken goyo ba irin na siyasa, wayanda aka yi wa cikakken goyo ma suka gama da Sanata Barau Jibrin. Domin irin zama da kuke da wasu 'yan takarkari da wasu 'yan jam'iyyu, za a yi ku bata Sanata Barau Jibrin, saboda duk hanyar da kuka bi kun gano cewa mutane ba za su yarda da ku ba, yanzu bari ku koma ku ringa yi masa kazafi. Abin sha'awa, wannan abubuwan da kuke yi duk ba su yi tasiri ba. Kuma 'yan jaridu da ake neman wasu domin a ga cewa an bata Sanata Barau Jibrin, duk ɗan jaridar da aka nema, in dai ɗan Kano ne ko ɗan arewacin Najeriya mai kishi, za a ga cewa ba zai je ya rubutun ɓatanci ga Sanata Barau Jibrin ba. An koma neman ƙabilun kudu da ba su shafi nan yankin ba, saboda suna tunanin idan Sanata Barau Jibrin ya koma majalisar dattawa zai iya samun wani babban matsayi da zai zama garkuwa ga arewacin Najeriya da mutanen Kano. Da haka muna gaya muku, ba ku da wani abu da za ku zo ku faɗa akan sanata ya tasiri a gurin mutanen Kano, musamman mutanen Kano ta Arewa. Ya kawo musu makarantu, ya kawo musu tituna, ya ƙirƙira musu university.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, ɗan siyasa a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. A yayin da wakilcin Barau ɗin ke fuskantar suka daga 'yan siyasa, shi kuwa wakilcin ɗan majalisar dokokin Kano mai wakiltar Ɗanbatta, wato Alhaji Murtala Musa Kore, yabo yake sha daga waɗanda suka amfana bisa yadda ya jibanci rayuwarsu wajen tallafin ƙananan sana'o'in dogaro da kai har ma da samun babura.
Ina miƙa godiya ta ga Honorable Murtala Musa Kore. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Kuma insha Allahu za mu fito, za mu zazzaga masa ƙuri'a. Ƙwanmu da kwarkwata insha Allahu.
Abubakar Musa na Gwammaja kenan, sarkin yaƙin Honorable Murtala Musa Kore. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni domin jin ci gaban aikin nan na duba marasa lafiya da basu magani kyauta, wanda ɗan takarar majalisar tarayya na yankin a jam'iyyar NNPP Muktaru Umar Yarima ya ɗauki nauyi. Har ma a wajen muka ji coordinator Kwankwasiya na yankin Ahmad Muhammad Sai Kure na ƙarin haske game da yadda aikin ke tafiya a mazaɓar Babban Gije.
Yau kuma gashi Allah ya kawo mu mazaɓin mu ta Ubangiji, wanda gashi ana ganin mutane daga masu BP ne, masu ciwon ido ne da sauransu ma gaba ɗaya.
Akwai likitoci ƙwararru a na zaune, wasu na fannin lafiya ne na ido, wasu kuma daga garkuwar jiki ne sauransu. Duk sai an je an tuntube ka, an auna jinin ka, an yi waye duk gaba ɗaya da bifin ka, sannan sai a san ma me ke damun ka, sannan sai baka maganin da ya dace a baka. Fata ga manzon Ubangiji shine muna fata alheri gaba ɗayan mu da wannan alherin da ya same mu gaba ɗaya da ma ƙaramar hukumar taron gaba ɗayanta. Sannan kuma wannan abu mai daurewa ne, Allah ya yarda muna musu addu'a cewa da BNPP mai alamun kayan daɗi in yari mai samu kujerar nan, Allah da wannan duk wata ba sai an yi, kuma duk sati sati ma Allah ya sai an wannan abin insha Allah.
Kammala jawabin Ahmad Muhammad ɗin sai muka ji shi ma Dr. Mustapha Muktar Gulu na fayyace nasa aikin na wannan tantancewa da suke wa marasa lafiya.
Mun zo a duba marasa lafiya masu hawan jini, masu ciwon siga, sannan a ba su magani, wanda suke buƙatar shawara su a ba su shawara, duka a kyauta.
Ya hawan jini da ciwon siga kawai ake dubawa?
A kowa da kowa duka, da masu zazzaɓin cizon sauro da duk wanda mai cuta na yau da kullum wanda bai fi ƙarfin mu ba muna bashi, in ya fi ƙarfin mu sai mu ba su shawara mu ce su je asibiti, mu ba su takarda mu yi referring ɗinsu zuwa babban asibiti kenan.
Mutane nawa kenan aka gani a wannan mazaɓa?
Sai an gama tannan, tunda ana yin rijista a nan sai mu tambaye masu rijista din sai mu ga mutane nawa aka yi, amma yanzu dai ba zan iya faɗan takamaimai nawa aka gani ba.
Dakta Mustapha Muktar Gulu kenan yayin aikin duba marasa lafiya da ba su magani kyauta a yankin Tarauni da Muktar Yarima ya ɗauki nauyi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.